بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da za mu gabatar da shirin tarihin makaranta Alƙur'ani su 10 da rawuyansu su 20, wanda muka saba gabatarwa a wannan gidan TV mai albarka, Albayan ZMF. A yau muna 27, ko kuma a yau muna Litinin 27 ga watan 11, shekarar hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 27 ga watan 6, shekara ta 2022 miladiya. A darasin da ya gabata mun ajiye a ƙarshen tarihin wato Imam Ibn Kathir da kuma rawayensa guda biyu, a Albazzi wa Kumbul. Yau kuma da yadda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a cikin tarihin, ko kuma za mu tashi tarihin wato ƙari'i na uku a cikin jerin alƙurra al'ashara, shine al'imam Abu Amr ibn al'ala al-Basri. Ya ce Abu Amr ibn al'ala al-Basri huwa Zabban ibn al'ala ibn Ammar ibn al'Uryan ibn Abdullah al-Husayn ibn al-Harith ibn Jalhama. Wato shi Abu Amr ibn al'ala, wato shi ne ake kira sunansa Zabban dan Ala dan Ammar dan Al'uryan dan Abdullah dan Al-Husayn, shi kuma dan Al-Harith, shi kuma mahaifinsa shine Jalhama. Yantahi nasabuhu ila Adnan, nasabarsa tana tuƙewa zuwa ga Adnan, wato kenan wato nasabarsa tana tuƙewa ga ainihin Adnan, shine wanda dai aka sani a cikin tarjuma ko tarihin Qurayshawa. Wa huwa al-imamu sayyid, shine shugaba wanda yake jagora, Abu Amr, shine Abu Amr at-Tamimi, wanda wato nasabarsa ce ko nisbarsa shine at-Tamimi, Banu Tamim. Al-Mazini, wanda shine danganinsa Al-Mazini. Al-Basri kuma mutumin Basra, ko a ce Basra. Ita Basra tana nan a ƙasar Iraki a yanzu. Ahadul qurra'i sab'a, ɗaya ne daga cikin makaranta guda 10. Wulida bi Makka, an haife shi a garin Makka, sanata 70, shekara ta 70 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waƙila sanata 68, waɗansu malamai suka ce an haife shi shekara ta 68, wato bambanci na shekara biyu ne na khilafin da aka samu a tarihi. Wa nasha'a bil Basra, ya tashi ya rayu a farkon rayuwarsa a garin Basra. Wa tawajjaha ma'a abihi, sai ya fuskanto tare da mahaifinsa, lamma haraba min alhajjaji, wato yayin da ya kuɓuta, ya tsere daga kisan da Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi yake yi wa malamai, to sai ya gudo da shi da mahaifinsa, sai suka yi hijira. Faqara bi Makka, Sai suka dawo a Makka, a nan yayi karatu, wal Madina, da kuma Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya hijira. Wa qara'a bil Kufa, kuma yayi karatu a garin Kufa, wal Basra, da garin Basra, ala jama'atin kathira, akan wato yayi karatu ga mutane masu yawa a Kufa da Basra. Falaysa fil qurra'i sab'ati akthara shuyukhan minhu, wato daga cikin alqurra'u sab'a, makaranta guda bakwai waɗanda Imam Shatibi ya waƙe, to babu wani ƙari'i da ke da shaikhanai masu yawa fiye da Abu Amr. Sami'a Anas ibn Malik wa ghayrahu, ya ji alƙur'ani daga Imamu Anas dan Malik wa ghayrahu, da waninsa, min as-sahaba, wato daga ainihin cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ya ji karatu daga Imamu Anas radiyallahu anhu, khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma waɗanda ba su ba ko wanda ba shi ba daga cikin sahabbai. Falidhalika, saboda haka ne, udda min tabi'in, ake lisafa shi daga cikin tabi'ai, tunda ya karɓo daga ciki, wato ya karɓo daga sahabbai, domin wanda ya ga sahabi ya karɓa daga gare shi, shi ake kira tabi'i. Wa yuthiquhu ahlul hadithi, malaman hadithi suna sifanta shi akan cewa thiqa ne, ma'ana idan an ji magana daga gare shi to maganan nan za a karɓe ta, ba a kokanto a cikinta, domin baya faɗin abin da ba shi ba ne. Wa yasifunahu, suna sifanta shi, bi annahu saduqun, da cewa shi mai yawan gaskiya ne. Wa qara'a ala al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, haka yayi karatu daga wato ga al-Hasan dan Abi al-Hasan al-Basri. Wa ala Abi Ja'far, haka yayi karatu ga Abi Ja'far, wanda bayanin sai zai zo nan gaba insha Allah. Wa Humaid ibn Qais, haka yayi karatu ga Humaid ibn Qais al-A'raj, wanda sifar sani al-A'raj, ma'ana wanda yake mai gurgunta kenan, shi ake kira al-A'raj. Al-Makki, mutumin Makka. Wa Abil Aliya, haka yayi karatu ga Abul Aliya. Wa Yazid ibn Ruman, haka yayi karatu ga Yazid ibn Ruman. Wa Shaybah ibn Nassah, haka yayi karatu ga Shaybah ibn Nassah, wanda tarjumar sa za ta zo a nan gaba ko bayanin sa zai zo a cikin tarjumar Imam Asim. Wa Asim ibn Abin Najud, haka yayi karatu ga Imam Asim, ɗaya daga cikin al-Qurra'u sab'a, ibn Abin Najud. Wa Abdullah ibn Kathir, haka yayi karatu ga Abdullah ibn Kathir al-Qari al-Makki, wato makaranci wanda yake a garin Makka, wanda shi ma bayanin sa ya riga ya gabata kamar da muka yi bayani. Wa Abdullah ibn Abi Ishaq al-Hadrami, yayi karatu ga Abdullah ibn Abi Ishaq al-Hadrami, wanda laƙabinsa ne ko kuma danganinsa ne, Hadramaut a gari ne. Wa Ata ibn Abi Rabah, yayi karatu ga Ata ibn Abi Rabah. Wa Ikrama ibn Khalid al-Makhzumi, haka yayi karatu ga Ikrama dan Khalid al-Makhzumi. Wa Ikrama maula ibn Abbas, haka yayi karatu ga Ikrama kuma bararren bawa na Ibn Abbas radiyallahu anhu. Wa Mujahid ibn Jabr, haka yayi karatu ga Mujahid ibn Jabr. Wa Muhammad ibn Muhaisin, yayi karatu ga Muhammad ibn Muhaisin. Wa Nasr ibn Asim, da Nasr ibn Asim. Wa Yahya ibn Ya'mar, haka yayi karatu ga Yahya ibn Ya'mar. Wa Sa'id ibn Jubair, haka yayi karatu ga Sa'id ibn Jubair. Wa qara al-Hasan ala Hattan ibn Abdullah ar-Ruqashi ko ar-Raqashi. Ata yayi, wato shi Imam Hassan yayi karatu ga Hattan dan Abdullah ar-Ruqashi. Wa Abil Aliya ar-Riyahi, yayi karatu ga Abul Aliya ar-Riyahi. Wa qara'a Hattan ala Abi Musa al-Ash'ari, Hattan yayi karatu ga Abu Musa al-Ash'ari, Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: "Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud", yayin da ya ji karatunsa. Sahabi ne mashhuri, wato shahararre. Wa qara Abul Aliya, Abul Aliya yayi karatu ala Umar ibn al-Khattab, ga Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wa Ubay ibn Ka'b, da Ubay dan Ka'b, wa Zaid ibn Thabit, da Zaid dan Thabit, wa Ibn Abbas, da Ibn Abbas. Wa sayati sanadu Abi Ja'far, wato isnadin Abi Ja'far al-Qari zai zo nan gaba, da yana cikin al-Qurra al-ashara, sai an gama saɓa sannan a shiga bayaninsa. Wa qara'a Humaydin ala Mujahid, Humayd yayi karatu ga Mujahid. Wa taqaddama sanaduhu, isnadin sa ya riga ya gabata, fi qira'ati Ibn Kathir, a cikin qira'ar Ibn Kathir. Wa taqaddama sanadu Yazid ibn Ruman, ko Yazid ibn Ruman, wato isnadin Yazid ibn Ruman ya riga shi ma ya gabata. Wa Shayba ibn Nassah, da Shayba, fi qira'ati Nafi', a cikin qira'ar Imam Nafi'. Wa sanadu Abdullah ibn Kathir, ko wa sanadi Abdullah ibn Kathir, da kuma isnadin Abdullah ibn Kathir, duk waɗannan an riga an ambace su. Wa sayati sanadu Asim, isnadin Asim ibn Abin Najud shi ma zai zo bayan an gama na Ibn Amir. Wa qara'a Abdullah ibn Abi Ishaq, Abdullah dan Abi Ishaq yayi karatu ala Yahya ibn Ya'mar, ga Yahya ibn Ya'mar, wa Nasr ibn Asim, da Nasr dan Asim. Wa qara'a Ata, Ata yayi karatu ala Abi Hurairah, ga Abi Hurairah. Wa taqaddama sanaduhu, shi ma isnadin sa ya riga ya gabata. Wa qara'a Ikrama, Ikrama yayi karatu ibn Khalid, Ikrama ibn Khalid, wato Ikrama dan Khalid ibn al-Walid yayi karatu ala ashabi Ibn Abbas, ga almajiran Ibn Abbas radiyallahu anhu. Wa qara Ikrama, Ikrama yayi karatu wato maula Ibn Abbas, shi Ikrama maulan bararren bawa na Ibn Abbas, ala Ibn Abbas, ga Ibn Abbas kuma, tare da cewa wato khadiminsa ne ko bararren bawansa ne, kuma yayi karatun Qur'ani daga gare shi. Wa qara Ibn Muhaysin, Ibn Muhaysin yayi karatu ala Dirbas, ga Dirbas, wa Mujahid, da Mujahid. Wa taqaddama sanaduhuma, duka isnadin su ya riga ya gabata. Wa qara'a Nasr ibn Asim, Nasr dan Asim yayi karatu wa Yahya ibn Ya'mar, da Yahya ibn Ya'mar, ala Abil Aswad, akan wato yayi sun yi karatu ga Abil Aswad ad-Du'ali. Wa qara Abul Aswad ala Uthman, Abul Aswad yayi karatu ga Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, wa Ali, da Sayyidina Ali radiyallahu anhuma. Wa qara'a Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari wanda aka yi bayanin sa yayi karatu wa Umar ibn al-Khattab, da Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wa Ubay ibn Ka'ab, da Ubay dan Ka'ab, wa Zaid ibn Thabit, da Zaid dan Thabit, wa Uthman, da Sayyidina Uthman ibn Affan, wa Ali, da Sayyidina Ali radiyallahu anhum. Duka waɗannan sun yi karɓo ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sun karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Abu Amr, wato wannan shine isnadin Abu Amr da yawan shekhanansa da malamansa, wanda yana nuna girmansa da kuma ko mu ce kamar ƙoƙari da ya yi da wahala da ya yi gurin tara ilimin wato ƙira'a. Bai yi ƙiya ba, ya wato ziyarci malamai daban-daban, ya yi karatu daga gare su. Wa kana Abu Amr, Imamu Abu Amrin ya kasance, li jalalatihi, saboda girmansa da shahararsa, la yus'alu an ismi, wato ba a yi tambaya akan sunansa. Wato da an ce Abu Amr, kowa ya riga ya san shi, ya zamo shahararre a ƙasarsa saboda girmansa. Yadda ka san kamar ka je Misra ka ce Mahmud Khalil Husri, to ba ka buƙata a ce me sunansa ko ina yake ko wato ya tashinsa yake. Ma'ana inda Misra ne, da ka ce Husri, kowa ya riga ya san wane ne Husri a cikin ƙurra'u. To haka shi ma Abu Amr, saboda shahararsa, da an ce Abu Amr, kowa ya riga ya san shi.
Wa kana min ashrafil arab, ya kasance daga cikin mafi ɗaukakan Larabawa, wa wujuhiha, da kuma ainihin fuskokin Larabawa, shine ma'ana ƙabilun Larabawa. Madahahu al-Farazdaq, Imam al-Farazdaq wato ya riga ya yabe shi, wani mawaƙi ne daga cikin ainihin mawaƙan Larabawa shahararru, wanda ainihin mai muqama ma al-Maqamatul Hariri ya kawo sunan shi. Wa ghairu, inda ke cewa ghashiyatni nadamatul Farazdaqi hina abana nawar wal kusa'i lamma istabana nahar. Wa ghairuhu, da waninsa, min ash-shu'ara, daga cikin mawaƙa duka sun yabe shi saboda ɗaukakar shi da shaharar shi. Wa kana a'laman nasi bil qira'ati wal arabiyya, shi Abu Amr ya kasance mafi sanin mutanen zamaninsa a gurin karatun Alƙur'ani da Arabiyya da Larabci. A zamaninsa ba wanda ya kai shi sanin Alƙur'ani da kuma Larabci. Wa ayyam al-arab, da tarihin Larabawa, wa shi'r, da sanin ainihin waƙa ta Larabawa, da tarihin dai ainihin abin da ya shafi wato waƙa ta Larabawa. Domin duk wanda zai karanci luga ya ƙware a cikin luga, to wa kamar ya zama daruri ya zama ya san tarihin Larabawa da waƙe-waƙensu, domin a cikinsu ne ake samun lugogi masu ƙarfi ko masu nauyi a cikin waƙe-waƙen Larabawa. Ma'as-sidqi, tare da gaskiyarsa, ma'ana mutum ne mai gaskiya, ana son mutum ya sifantu da gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah ya sanya mu cikin masu gaskiya a cikin zantukanmu da ayyukanmu. Wathiqa, kuma tare da kasancewar shi amintacce, idan ya faɗi magana za a yadda da ita. Wal amana, da kuma abin da ake cewa ƙari ko kwalliya da amana. Ba abin da ya kamata mutum makaranci ya sifantu da shi irin gaskiya da amana, da kuma in ka faɗi magana ta kasance haka. Wazuhudi, da kuma zuhudu, shine gudun duniya. Kada mutum ya zama mai neman duniya ruwa jallo, ina za kana duniya, ina za ka, ina ka dawo neman duniya. A ka hidimta ma Alqur'ani, Allah shi zai ma mafita, shi zai ruha ma asiri duniya da lahira. Waddin, da kuma addini, ina mai riko da addini, baya ainihin sakaci da addini. Qala al-Asma'i, Imam al-Asma'i ya ce, qala li Abu Amr, Imam Abu Amr ya ce da ni, laula an laysa li an aqra'a illa bima quri'a, da bai wato da ya kasance ko da bai zamo bai yiwa gare ni ba in karanta Alƙur'ani sai da abin da an ka karanta min da shi. Domin Alƙur'ani sunna ce muttaba'a, mutum baya ƙago ƙira'a don ya iya Larabci ya haɗa kalma ko ya canza wata kalma ya ce ya haɗa larabcinsa ya yi ƙur'ani. Dole abin da aka naƙaltun nan haka za ka karanta shi. To saboda ƙwarewarsa da Larabci ya ce da bai zamo wato laifi gare ni ba in karanta wani abun da ba a karanta min ba, la qara'tu kaza wa kaza, da na karanta da kaza da kaza, saboda ƙwarewarsa a cikin Larabci, min al-hurufi, daga cikin kalmomin Alƙur'ani, kaza wa kaza, da na ce da na karanta wuri kaza in karanta kaza, ma'ana saboda ƙwarewarsa a cikin Arabiya. Amma Ƙur'ani ba a ƙari ba a rage a cikinsa. Wa rawa anhu al-Asma'i aidan, Imam al-Asma'i ya ruwaito gare shi kuma annahu qala, ya ce ma ra'aitu ahadan qabli a'lama minni, ban taba ganin wani mutum, ni ban ga mutum wanda ya fi ni sanin Alqur'ani, wato kafina wanda ya fi ni sanin Arabiya da kuma sanin Alqur'ani ba. Wannan yana at-tahaddathu bi ni'matillahi ne, yana wato ba da labari akan ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa, amma ana yana nufin jinsinsa a cikin tsararrakunsa. Da mai an ce qabli, kafin shi, kaga ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gabanin shi da sahabbai waɗanda suka koya masa Alqur'ani da sauran magabata. To yana nufin cikin tsararrakunsa, kamar yadda Larabawa suke cewa da'ma li Zaidin li Zaidin wa da'ma li Amrin li Amrin. In ka ji mutum na cewa kaza, to yana nufin jinsinsa, ba yana nufin dukan halitta gabaki ɗaya ba. Allahu a'lamu. Yace wa ana lam ara ba'dahu a'lama minhu, kuma bayan shi, in ji Imam al-Asma'i, a rayuwarsa ya ce bai ga wanda ya fi shi sanin Alƙur'ani da sanin Larabci ba. Wa Za mu tsaya a nan saboda lokaci. A darasi na gaba za mu ci gaba da tarjuma ko bayani na Abu Amr. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladarsa, kurakuranmu Allah shi yafi mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.